Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
اللهم رب السماوات السبع وما أزللنا، ورب الأرض السبع وما أقللنا، ورب الشياطين وما أضللنا، ورب الرياح وما ذرينا. أسألك خير هذه القرية وخير أهلها وخير ما فيها، وأعوذ بك من شرها وشر أهلها wa sharri ma fiha. Ya Allah, Ubangijin sammai bakwai da abin da suka lulluɓe, kuma Ubangijin ƙasai bakwai da abin da suke ɗauke da shi, kuma Ubangijin shaiɗanu da waɗanda suka ɓatar, kuma Ubangijin iska da abin da ta yayyaɗa. Ina roƙonka alherin wannan alƙarya da alherin abin da ke cikinta, kuma ina neman tsari da kai daga sharrinta da sharrin mutanenta da sharrin abin da ke cikinta. Amin ya Allah. Bismillah, zo ki wuce mana. Baiwar Allah, akwai matsala ne? Bismillah, zo ki wuce mana. Kar ki samu damuwa, ni da kika ganni bako ne, shigowa ta garin kenan. Na tsaya ne na yi addu'a ta shigowa cikin gari. Kuma tunda Allah ya sa ga ki, da Allah a kwatanta min ina ne inda mai garin ku yake. Don Allah ina so a kwatanta min, ina so na je fadar mai gari domin ya san da zuwa na. Kuma ina kuke da masallaci?
Gaskiya mai gari kuma mu ban Allah gaskiya ba mu da wani masallaci a nan. Gaskiya bawan Allah.
Kamar akwai matsala, me ke faruwa ne? Kar ki tsammaci wani abu mummuna daga gare ni. Alkhairi ne ya kawo ni cikin garin ku insha Allah. Akwai wata matsala ne? Na ga kamar ba gaskiya kin fito daga gona.
Eh, aiki nake.
Aiki? A matsayin ki na mace ganki daga cikin gona? Ba fatanya, ba lauje, ba komai na kayan noma. Ki ce kuma aiki kika zo yi? Kar ki ƙarya. Bai kamata ki fara sabawa da ƙarya tun a shekarun ki na ƙuruciya ba. Kuskure ne. Musulmi idan har zai yi koyi da ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin kyawawan ɗabi'unsa akwai gaskiya a ciki. Ya kamata ke ma ki zamo daga cikin masu gaskiya. Yana ɗaya daga cikin abin da idan kika riƙa zai taimaka miki a rayuwarki ta duniya da ta lahira. Kar ki ƙarya don Allah. Ki gaya min ko da akwai taimakon da zan iya baki. Ki gaya min gaskiya fi sabilillah.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah.
Tanko, ya kamata ka ji tsoron Allah. Tanko, baka duba halin da nake ciki ba. Yau musgunawan yau daban na gobe daban. Tanko, ka ji tsoron Allah.
To, na gaji da gaya miki wannan magana. Amma zan kuma maimaita miki kamar yadda nake gaya miki da.
Har yanzu kin kasa fahimta. Ba na daga cikin mazan da mata za su zauna su ringa musu nasiha. Kin gane ko? Duk abin da zuciyata ta sa ni na yi, ki banni na yi abuna hankali na kwanci dan Allah dan Annabi. Kin gane?
Kenan kana nufin Tanko wannan hukuncin da ka yanke shine daidai?
Wannan hukuncin da na yanke shine abin da zuciyata take so. Ina mai tabbatar miki, ina mai ƙara jan kunnenki. Wannan cikin billahi allazi la ilaha illa huwa. Muddin na shigo gidan nan wallahi na tarkin da haifan mace. Wallahi a bakin aurenki ni ba zan iya wannan lukutan masifar ba. Ke na ci da ke, in ci da 'ya'yanki. Yanzu yaran nan da maza ne, kowanne an fara morarsa. Yanzu duk suna gona suna mun aiki. Amma kawai ni sai dai in na kawo na a cinye a ce mun babu, wallahi ba zan iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tanko bai kamata ka ce haka ba.
To ga yan abin da ya kamata ki fita a ido na.
Tanko kai fa musulmi ne.
Wallahi ki shiga hankalinki, wallahi ina gaya miki gafara.
Tanko.
Sai ki ta yi ai ni na wuce, ni na shige.
Tanko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo min ɗauki ya Allah. Amira,
Na.
Ba kwa jin yunwa ne?
Muna ji mana.
Amma kuka tsaya kuna wasa?
To ya za mu?
Ku tashi ku je gurin babanku ku ce don Allah ya taimaka mana da abincin karin kumallo. Don Allah kar ku zauna, ku dawo da wuri.
Magana ta gaskiya, abin da na faɗa maka dai shi ne. Na zo gonar babanmu ne saboda za mu haɗu da saurayina. Saboda yau babanmu ba zai zo ba.
Amma baiwar Allah, a matsayinki na matashiya kuma mace wadda ba ta yi aure ba, me yasa kika zaɓi ki haɗu da saurayinki a cikin gona ba a cikin gari ko a ƙofar gidanku ba kamar yadda al'ada take?
Saboda babanmu baya son shi, wani mai kuɗin garin nan yake so na aura, ni kuma bana son shi.
To amma ba a gaya miki cewa biyayya ga iyaye wajibi ba ce a addinance a matsayinki na musulma? Wala Allah soyayya ce take ɗaukan ki, kike ganin cewa zaɓin iyayen naki bai yi miki ba. To ko da zaɓin da suka yi miki ba zaɓi ba ne wanda yake na alkhairi a zahirance, bai kamata ki zaɓi wannan hanyar ba. Kamata yayi ki ci gaba da musu biyayya, ki iyakacin ƙoƙarinki ki nemi wanda zai nusashe da su su fahimci shi shin wanda ake so a bakin menene illarsa kuma menene alfanun wanda kike so ɗin ke a ranki. Wannan shine abin da ya fi dacewa da kowace ‘ya ta yi lokacin da iyayenta suka yi mata zaɓin wanda ba ta so. Shari'a abin da ta ce lallai a ba da dama ga ma'aurata su zauna da waɗanda suke so, domin kuwa su ne za su rayu tare. Amma iyaye suna da wani hurumi Na su wa 'ya'yansu tunani mai kyau saboda sun fi su hankali. Auren fari na iyaye ne, idan kika yau zaɓin da bai musu ba suna da damar da za su canja. Su baki wanda suke ji a ransu cewa zai iya zama wantuwa mafi alkhairi a gare ki. To amma kina da damammaki, ki sallah ki gaya wa Allah. Raka'a biyu ta wadatar duk abin da ya shige miki duhu. Babu wani tashin hankali a addini. Ko menene shi ba abin da ya gagara Allah. Kuskure ne da rashin imani yake sanya mutane suke ganin kamar akwai wani abu gagarumi da zai iya tasowa a rayuwa Allah ba zai maganinsa ba. In kai haka kai kuskure. Ki tashi da daddare, ki alwala, ki cikakkiyar sallah raka'a biyu dan Allah. Ki roki Allah ya zaba miki abin da ya fi alkhairi. Insha Allah ko wanda kike so ko wanda ba kya so sai kiga Allah ya kawo miki mafita. Alƙur'ani Allah subhanahu wataala da kansa yake gaya mana cewar mukan so abu kuma abin ya zamanto ba alkhairi a gare mu ba. Wani abin kuma mukan ƙi shi, shi kuma sai ya zamanto alkhairi ne a gare mu. So ina ganin wannan shine abin da ya fi dacewa da ke, ki wa iyaye biyayya a matsayin ki na musulma wanda wannan aiki ne na wajibi. Da iznillah kika yi wannan Allah zai taimake ki akan haka, sai ki ga al'amuran ki sun zo sun warware, kuma sai ki ga idan wanda ba kya so din ya aure kin ba alkhairi ba ne, to sai Allah ya haska wa iyayenki su gano illarsa sai su cire shi sai su baki wanda kike so. Wannan shine abin da ya kamata a matsayina na dan uwanki musulmi zan baki shawara. Abu na ƙarshe, kin ce ba ku da masallaci kuma na ga lokacin sallah ina so zan yi sallah. Zan iya rabawa a gefe na sallah a nan kafin na ƙara gaba in je fadar mai gari?
Eh, ba matsala, za ka iya zama ka yi sallar.
To idan har kin ga mahaifin naki sai a sanar da shi cewa na zauna a gonarsa na yi sallah.
To shi kenan, ba damuwa.
Insha Allah. Allah ya albarka.
Duk maganganun da kike faɗa min ashe ba gaskiya ba ne? Tun da kin ce min babanku yau ba zai aikin gona ba, amma tun kafin na zo kin kawo wani daban? Kenan ma ba ni kaɗai ba ne ba.
Amma gaskiya ka yi min mummunar fahimta. Wannan da ka gan shi bawan Allah ne, sannan kuma zuwan garin nan alkhairi ne a gare mu.
Ina wani alkhairi idan har zai ƙwace min masoyiyata?
Kamar ya ƙwace maka masoyiya, kai me ka gani na alamun hakan?
Ka shigo kin kashi wani guri kin zauna tare da shi?
Ni taka ce har abada. Babu wani abu sai dai idan kai ka saka wa ranka rabuwar mu yanzu.
Ke ce da kike shirin rabuwa da ni.
Sannu baba. Sannu baba.
Yawwa, sannunku.
Sannu baba. Sannu baba.
Da ina da ina kuka je ba ku same shi ba?
Mun je majalisar ba mu same shi ba, mun je bayan gidan mai gari ma ba mu same shi ba.
Sai kuma ina?
Har dandali mun je ba mu same shi ba.
Kun je gona?
A'a.
To, kun ga dai a halin da muke ciki, dole mu nemi abinci. Idan ni na jure ku ba za ku iya jurewa ba. Ni ma kun ga halin da nake ciki, ba zan iya jure zaman yunwa ba. Ku tashi duk inda yake ku je ku nemo shi, ku yi haƙuri kun je. Ku dudduba ko ina ku je don Allah ku nemo shi. Kuna ji? Idan ya ba ku kuɗin, kawai ku biya ta nan dandali ku taho mana da kunu. Sai kun dawo, Allah muku albarka.
Allah. Allah Ubangiji ka kawo mana sauyin rayuwar nan.
To, yau dai Allah ya kama ki. Dama an faɗa min nan kike guduwa ke da saurayin da ke so. Ku zo nan ku yi zance. Ni kina can kin banna a can, ni ban san halin da nake ciki ba ko?
Wai kai Alhaji Tanko me haka? Kaffa ka manta ita soyayya ba a mata dole. Kuma yarinya ta ce ga zaɓinta amma kai ka zo sai wani shishige.
Kai da Allah dakata. Ba da kai nake ba ko?
A'a. Wai dan Allah me kuke nufi da ni ne?
Ke sanin kanki ne. Kin san duk faɗin garin nan babu wani matashi wanda yake da kuɗi. Kin san da haka ko? Sannan kuma wai ni abun ma da yake damuna, wai shi wanda yake so ɗin nan wai mai fi ni ne? Eh?
Kaga, dan Allah ka rufa min asiri. Kana fa da mata. Dan Allah ka bar ni na yi rayuwata yanda nake so.
Ina da mata, ina da 'ya'ya. Amma ke a kankin kanki ke mantuwa ce da ke. Kin fa sani fa ni na siya ne na biya. Me ya rage mun? Ai kawai ke a gurinki yanzu abin da ya zame miki abin nan ya zame miki dole ne. Kin gane ko? Wannan abin ya zame miki dole. Babu wani yaro da zai iya isan ƙara ganin ki da shi wallahi a garin nan.
To. Ai ko kana da aiki.
Kamar ya ina da aiki.
To ni ma ɗin ai ba ni kaɗai ba ne ba.
Kamar yaya?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Malam kai kuma waye?
Bawan Allah.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Bawan Allah.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Sannun ku kun dawo? Allah isa kun same shi.
A'a.
Me ya faru?
Salama ce muna tafiya ta faɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kun ga abin da nake gudu ya faru. Sannu babu abin da ya same ki? Me ya kayar da ke Salama?
Yunwa nake ji.
Yunwa kike ji? Na san haka.
Ni ma kuma yunwan nake ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da nake gudu ya faru. Yanzu kun san yadda za a yi? Ku tafi gidan kakanku. Ku ce don Allah ya taimaka mana muna cikin wani hali. Don ko karin kumallo ba mu yi ba. Gashi tun safe kuke neman baban naku har yanzu ba ku gan shi ba. Kun gani yanzu ba zan iya zuwa ba. Ban nemi izini daga gare shi ba kuma sannan ga lalurar da nake ciki ba zan iya fita ba. Ku yi haƙuri. Ku jure ku taimaka ku je kun ji? Ku yi haƙuri. Ku dinga tafiya a hankali har ku isa kun ji? Allah ya muku albarka. Kar ku tsaya wasa. Ku yi haƙuri. Ku je ku. Sai kun dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah Ubangiji ka kawo mana ɗauki ya Allah.
To, bawan Allah, shi mugu ba shi da kama, ko ba gaskiya ba? Tunda Allah ya kawo ka, kai ya kamata ka yi mun bayanin waye kai.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, ni dai kamar yadda na ambata, bawan Allah ne ni kuma baƙo ne ni a wannan gari.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Wannan baiwar Allah ‘yar uwata ce a musulunci kamar yadda kuma kuke ‘yan uwana musulmi. Kuma ina ganin abin da ke alakantuwa da ni da ita da ku gabaki ɗaya ita ce yafi kamata ta faɗa, amma ta ji tsoron Allah. Ta faɗa alaƙar da ke tsakanina da ita da kuma ku gabaki ɗaya. Sai a warware yadda kowa zai fi fahimta bi iznillah.
Tabbas, ni shaida ce. Wannan bawan Allah ne, kuma ban taɓa ganin shi a garin nan ba sai yau. Kuma ganin da ne masa ya sa na amfana da abubuwa da yawa. Wannan da kake gani saurayina ne, duk garin nan ba wanda bai sani da shi ba. Dan ta dalilin shi ma na shigo cikin gonan nan har muka haɗu da kai. Shi kuma wannan shi zan aura dan dole.
To kamar yadda ta yi bayani nan haka ta fahimtar da ni kuma na fahimta. Kuma kamar yadda na ambata muku, baƙo ne ni, hanya ce ta biyo da ni. Ina neman masallaci, ta tabbatar min da cewa ba ku da masallaci. Hakan yasa na nemi izini in zauna a gonar mahaifinta, zan yi sallar azahar zuwa la'asar, zan je in ga mai gari sannan na huce idan ina da gudunmawar da zan bayar na bayar. Na ci karo da ita tana shirin yin wani abu wanda ba shi da kyau, da haka ne mata nasiha a kansa, kuma ina fatan kuma ku ɗauke shi a matsayin nasiha kuma ku fahimce ni. A matsayinka na matashi da kake ƙaunarta, kake son ka rayu tare da ita, ita kuma ba ta so, shari'a ba ta yarda da wannan tsarin ba. Ban ga dalilin da zai sa ka tursasa ta ba. Haka zalika dalilin wani tursasawar ya sanya gashi tana ƙoƙarin ta zo ta yi wani abu na ba daidai ba, tana ƙoƙarin bijirewa iyayenta, ta zo ta biye wa wanda take so a cikin zuciyarta, wanda hakan shi ma wani kuskure ne. Shi kuma bai kamata kai kuma a matsayinka na matashi kai kuma ka sa 'ya ta bijirewa iyayen da suka haife ta ba. Aƙalla a cikin uwa da uba akwai mahaifiya wadda ta ɗauki cikin ɗa tsawon watanni 9, bayan wata 9 sannan ta zo ta shayar da shi da ruwan jikinta, ta bashi tarbiyya har ka ganta ta zama haka, kuma ta yi mata zaɓi, kuma kai ka zo ka ce kana so, sai ta bijire ta bi ka saboda ƙauna. Ba a sanya rayuwarka za ta zo a nan gaba ba. Idan na dawo ɓangaren ka mai dukiya attajiri, idan ya zamana ka tirsasa ta kuma ga wanda take so, ta biye wa zuciyarta suka zo suka yi abin da yake ba daidai ba, ɗayan biyu ne. In ma a ɓoye maka ka aure ta, ya zamto akwai wani abu da aka yi mara daɗi nan gaba ba za a ji daɗinsa ba, ko kuma a bayyana maka, in aka bayyana maka ba za ka bari ba, za ka sanar. Daga lokacin asirinta ya tonu, kuma wani ba zai sake zuwa gurinta mai mutunci ya nemi aurenta ba. So da wancan abin ya faru, to kaga wata riba ka ci. Na tabbata ba za ka rasa waɗanda suke son ka ba a wannan gari naku, gwara ka nemi wata ba ita ba. Haka zalika kai kuma matashi wanda take so, idan har lalle iyayenta ba su aminta da kai ba, ya kamata ka fara tunanin ina za ka kai kukanka, ka haƙura ka nemi wata, ka bar ta da iyayenta su yi mata tunani mai kyau, ko kamar shawarar da na bata, a yi addu'a, a ba wa Allah zaɓi, abin da ya fi dacewa shi ne kamata. Amma hanyar bijirewa iyaye ba ta daga cikin tarbiyya irin ta addinin musulunci. Auren dole baya daga cikin abin da addinin musulunci ya shari'anta. Wannan ita ce nasiha ta a gare ku.
Alhamdulillah. Baba, tun safe muke neman ka, tun da safe ba mu ci komai ba, sannan mu can ma ba ta da lafiya.
Subhanallah. Yara, me yake damun mahaifiyar taku?
Tsohon ciki ne da ta duk garin nan waye bai san mahaifiyarsu yau ko gobe za ta haihu ba.
Kuma ɗazu Salama har faɗuwa ta yi, ni ma kuma yanzu za mu taho sai da na faɗi.
Shikenan, ku je gida ga nan.
Kun ga, akwai addu'a da zan baku ku ba mahaifiyarku. Insha Allah za ta samu sassauci a ɓangaren abin da ya shafi naƙuda. Babu ku ta iya karatu? To alhamdulillah, ina zuwa.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Allah sarki.
Wato shi yasa auren mutum mai ilimi yayi. Gaskiya mutum mai ilimi na da daɗin zama. Ko ba komai ba za ka sha wahalar rayuwa ba, duniya da lahira.
To madalla. Ku bata wannan.
Mun gode bawan Allah.
To masha Allah. Allah ya muku albarka. Alhaji, ka gode wa Allah, Allah ya maka arziki. Ina ganin wannan shine jihadin da ya kamata ka yi, ba wannan ba. Kana da aiki gagarumi a gabanka, matarka tana naƙuda. Kamata yayi a ce ka je ka kula da ita. Ga 'ya'ya Allah ya albarkace ka da su, sai ka gode masa. Ba a san menene zai zo ba, waɗanne ne za su ji kanka a nan gaba.
Wato, ai ba ma wannan ba. Ai ni yanzu fahimtar da ne, ai gabaki ɗaya ni ka shigo ruguza garin nan. Wallahi tallahi, gaba ɗaya buta ta ka zo fasawa. Wannan ai ba wurin ka ba ne, nawa ne. Me ya kai ka cikin sa?
Shikenan, ni dai akan hanya nake. Dan na yi sallar la'asar, zan ɗauki da dumata, zan wuce. Allah subhanahu wataala ya sa ku amfana da abin da na gaya muku.
Amin, Allah ya tsare.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bari kuma in ƙara sallah.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Sannu sannu babu.
Kun same shi?
Wai ga takarda in ji bawan Allah.
Bawan Allah, waye kuma bawan Allah?
Ja ce wai ki karanta. Wai ki karanta ya ce da yardar Allah za ki samu lafiya.
A cikin takarda? To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
A duk lokacin da wani al'amari ya tsananta ga mumini, to addu'ar da ya kamata yi ita ce: Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahla. Ya Allah, babu wani abu mai sauƙi sai abin da ka sanya shi ya zama mai sauƙi, kuma kai kana sanya tsanani idan ka so ya zama sauƙi. Wallahu ta'ala a'lam.
Ki fito fili ki faɗa min gaskiya, me kike nufi?
Magana ta gaskiya, ba zan iya auren wani ba idan ba bawan Allah ba.
Wa ake faɗa wa sunan nan kaf garin nan in ban da wannan mutumin da ya zo baƙunta?
Kai ma idan ka so, za a iya kiranka da haka.
Ta yaya za a iya canza min suna daga Ma'azu in koma wannan sunan bawan Allah?
Idan ka zama mai ilimi da bin dokokin Allah, to za a iya kiranka da bawan Allah saboda shi ma ilimi ne ya bashi, kai ma ka zama mai haka.
Kin ga Amina, na gano ki. Amma saboda abin kunya ki rasa mutumin da za ki so, sai wannan mutumin tsofai-tsofai da shi.
Allah sarki, ai shi ɗin bawan Allah ne.
Alaikum salam. Zulai? Zulai, ya na ganki babu ciki?
Allah ya sauke ni lafiya.
Alhamdulillah. Kuma a gida keke kadai. Kai Allah na gode ma. Wato kuma Zulai yanayin fara'aki da yanda kika fito shi ya tabbatar min da abin da aka samu. Ina fatan dai namijin ne.
To abin nan dai da baka so, ya mace ita aka samu. Shi yasa da na ji muryanka, na zo in sanar da kai cewa zan tafi gidanmu. Yaran suna gidan babanka, na aika maka su can. Sannan kuma kayana ni tuni yayi gaba. Yanzu haka zan je in ne in tafi.
To ai abin da baki sani ba Zulai, waccan maganar da na yi ɗazu Zulai ki ajiye ta. Wannan maganar wallahi tallahi ƙarya nake. Wallahi ƙarya nake. Ni yanzu in kika saka bai ka fita a gidan nan, ai duk wani rago ɗan asiri na ai ya gama tonuwa Zulai.
Tsaya, wai ka manta da cewa ka sanar da ni cewa idan na haifi ya mace in bar maka gidanka?
Wallahi ƙarya nake yi. Wallahi kuma sanda ne magana wallahi ba a yi na nake ba. Amma yanzu ni magana da ni dan Allah ki rufin asiri ki zauna mu zauna da ƴaƴan ƴaƴanmu dan Allah dan Allah.
Dawa. To ba da Zulai ba, kaga tafiya ta.
Zulai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zulai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah.
Bawan Allah. Bawan Allah.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Bawan Allah. Don Allah alfarma nake nema.
Bawan Allah.
Alfarma ta me kuma?
Amma dai ba tafiya za ka yi ba ko?
Tafiya zan yi insha Allah.
Shi yasa ni ma na biyo ka saboda mu tafi tare.
Kamar yaya ki biyo ni mu tafi tare? Wace irin magana ce wannan?
Saboda wancan saurayi na ba son shi nake ba. Shi kuma wanda nake so ya fiye zargi. Shi yasa kawai nake so mu tafi tare da kai saboda na san zan fi jin daɗin rayuwata.
Karki haka, ‘yar uwa. Na tabbata kin fahimci dukkanin bayanai na. Ni ba mazauni ba ne. Ki iyakacin ƙoƙarin ki ki amfani da kalmomin da kika san za ki iya gamsar da masoyinki ya fahimce ki. Insha Allah za ku daidaita. Kuma na tabbata shi ma ya san haka. Kiya dogara da abin da yake ba shi da tabbas. Ki haƙuri. Kin ji? Ki lallaɓa a zauna lafiya. Insha Allah komai zai wuce. Ki addu'a. Allah yana tare da ki.
Zulai. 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 Zuli, dan girman Allah Zulai ki tsaya, dan Allah dan Annabi, alhamdulillah bawan Allah. Dan Allah dan Annabi ka taimaka min kamar yadda ka sa matata ta haihu lafiya. Dan Allah dan Annabi ka taimaka min ta koma gidana. Dan Allah dan Annabi bawan Allah.
Bawan Allah. Bawan Allah.
Dan Allah bawan Allah.
Bawan Allah?
Dan Allah bawan Allah ka taimaka.
Bawan Allah, bawan Allah, na gode da taimakon da ka min. Yanzu na haifu lafiya ƙalau.
A'a. Ba ni na taimake ki ba. Allah subhanahu wataala shi ya taimake ki.
Duk da haka dai na gode, ina godiya bawan Allah.
Me ke faruwa?
Wallahi bawan Allah kuskure ne na riga na tafka shi. ‘Ya'yana biyu mata, na ce in ta ƙara haihuwar mace na sake ta. To wallahi shine yanzu Allah da ikonsa na koma gida na same ta haifi mace. Shine in ta ɗauko jaririn ta fito. Dan Allah dan Annabi ka taimaka mata koma gidana.
To, kuskure ba inda ba a yin sa. Tabbas ka riga ka yi kuskure. Wato dan adam ya ce yana da zaɓi Allah ya bashi namiji ko mace kuskure ne, domin mace ce sanadin zuwan kowa duniya. Dukkaninmu nan mata ne suka haife mu. Kuma maganar mace a haife ta ko a haifi namiji ba daga matar da ta haihu ba ne. Shi namijin ne idan kwan haihuwarsa na mata ne, idan mata 40 za ka aura, dukkaninsu gaba ɗaya mata za su haifa maka. Saboda haka ko da ka rabu da ita saboda tana haihuwa 'ya'ya mata, idan ka zo ka sake auren wata, ita ma macen za ta sake haifan maka. Kar ka yi mamaki ita idan ta je gidan wani za ta haifi namiji. Saboda haka wannan abin baya daga cikin tarbiyya ta addini kuma ba ilimi ba ne. Saboda haka ka yi kuskure ka tubar wa Allah. Waccan kalma da ka faɗa ta cewa idan ta haifi 'ya'ya, in ta haifan maka mace a bakin aurenta, to ɗayan biyu, idan ka riga ya ka janye ƙudurinka, to Allah ya sani idan ka ji tsoronsa sai ka ku ci gaba da rayuwarka Auren ku kai da ita. Idan kuma har ta tabbata kai wannan kuskure, kai wani abu da ya tabbatar da cewa saki ya inganta tsakanin kai da ita, to ya rage naka. Duk saki abin da malamai suka ce, idan an yi saki in dai ba ambata adadinsa ba to saki ɗaya ne. Kana da damar da a yanzu zaka iya dawo da matarka kuma za ta dawo.
Tun a can na mai da ita bawan Allah, tun a gidan na ce wallahi na mai da ita.
Alhamdulillah ala zalika.
Wallahi na karɓi kuskure na.
To alhamdulillah ala zalika. Baiwar Allah, abin da nake so in ji hankalinki shine da sabon gini gon mayaɓi. Mijinki ta tabbata ya tuba yayi nadama. Saboda haka tunda har kina son sa kuka yi aure, kuma gashi ya tabbatar da kuskurensa ya gane, ki dawo ku ci gaba da rayuwar ku irin ta baya mai kyau mai tsafta insha Allah. Tunda yana dama yanzu in Allah ya da zai riƙe ki, yanzu ya tabbatar da cewa da ke kaɗai ya kamata ya ci gaba da rayuwa, domin abin da yake nema a wata matar da yake tunanin zai je ya sake aura, idan ya auro dai irin wannan sakamakon za ta ci gaba da bashi. Saboda haka ku yi haƙuri ku yafe wa juna. Allah subhanahu wataala ya yafe mana gabaki ɗaya.
Haka ne bawan Allah, amma gaskiya ba da ban ka shiga zancen nan ba, ban yi niyyar na ƙara zama da shi ba har abada. Amma tun da ka shiga zancen nan ba komai, komai ya wuce.
Ba komai, Allah yana tare da masu haƙuri. Insha Allah Allah zai ɗaga darajar ki fiye da yadda take a baya. Kuma ki gode wa Allah da Allah ya azurta ki da 'ya'ya mata guda uku. Wannan yana daga cikin tarbiyya ta addinin musulunci. Malamai sun gaya mana duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata guda uku ya tarbiyyantar da su, ya aurar da su, to insha Allah wannan sanadi zai masa sanadin da zai shiga gidan aljanna in Allah da ba zai shiga cikin wuta ba. Wallahu ta'ala alam.
Wato bawan Allah, a san da kai mun nasiha ban ɗauka ba, amma da na tafi kafin na je gida abin ya ringa dawo min a kaina. Na fahimci duk abin da nake kuskure ne. To alhamdulillah ni dai a yanzu kuma bawan Allah san samu irin ku a ce a zauna tare da su, duk abin da kake so a garin nan wallahi sai me ma.
Yar uwa, ki kuma nemi kyakkyawan fata alkhairi. Kin ga yanzu ta tabbata saurayinki da kike so iyayenki za su zaɓan miki shi, tunda wancan zaɓin yanzu ya riga ya kubuce. Yawwa, ko an gane ko ba gane ba, na san kin fahimci me nake nufi. Dan uwa, Allah ya tabbata muku da alkhairi.
Bawan Allah, godiya nake.
Wassalamu alaikum.
Mun gode sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya sauke ka lafiya.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka da Allah ya tsare.
Allah Ubangiji ya kiyaye bawan
To Allah ya tsare.
Sauka lafiya.
Allah ya kiyaye hanya.
Na gode, na gode.
Sarki.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Allah ya tsare bawan Allah.
Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Na gode, na gode. Kai, wannan bawan Allah ne.
Allah ya kare mana bawansa. Da ma dai ta zama a garin nan.
Allah sarki bawan Allah.
Kai, alhamdulillah. Zuli, Zuli, mu je gida Zuli.
Wata rana.
Na gode wa Allah. Ai ni yanzu wallahi in gaya miki komai ki samu da in duka na ki in karyo miki wannan wallahi ki lafci abinki. Wallahi Allah inda za ki koma ni ai kin sallame ni. Allah na gode ma. Allah ya kawo ta yan biyu mata nan gaba.
Bawan Allah, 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 bawan Allah,